الحمد لله رب العالمين وإله الأولين والآخرين، صلاة الله وسلامه ورحمته وبركاته على صفوة خلقه وخاتم أنبيائه ورسله، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله الطاهرين وصحابته أجمعين، ورحمة الله ومغفرته للتابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Barkanmu da sake saduwa a wannan yammaci na Juma'a 24 ga watan Zulhijja shekara 1446 hijiran manzo sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina. Daidai da yammaci na 20 ga watan 6 shekara 2025 miladiya. A wannan masallaci Masjid Himmat, bayan dogon hutu ko don ci gaba da darasi a cikin wannan littafi mai albarka, Bulugul Maram min Jam'i Adillatil Ahkam. In ba manta ba, kafin mu tafi hutu mun fara karatu cikin Kitabul Qada, littafi na 14 wanda yake magana kan hukunce-hukunce na alƙalanci tsakanin mutane. Babi na farko a cikin wannan littafi, ko mu ce muƙaddima da malam ya kawo na hadisai a cikin wannan littafi, mun tsaya kan hadisi na 1415. Yau za mu tashi kan na 1416 bi idhnillah. Haka ne kuma kamar da muka faɗa, muna cikin littafi da yake magana akan alqada. Alqada shine hukunci. Mun yi ta'arifin sa, mun ji menene ma'anar qada. Ci gaba da hadisan, Ibn Hajar al-Asqalani rahmatullahi alaihi ya kawo wani hadisi cewa ana Ali radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam: idza taqada ilayka rajulani ولا تقض الأول حتى تسمع كلام الآخر فسوف تدري كيف تقضي. قال علي: وما زلت قاضيا بعد. رواه أحمد وأبو داود والترمذي وحسنه وقواه ابن مدني وصححه ابن حبان. Wani hadisi an karɓo shi daga Ali, sai na Ali, Allah ta'ala ya ƙara masa yadda. Qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Sayyidina Ali ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya ce, manzon Allah ce: idza taqada ilayka rajulani, ya kai bawan Allah musulmi, ko ya kai alƙali da za ka yi hukunci tsakanin mutum biyu, ko ya kai shugaba, yayin da duk mutane biyu suka kawo ƙara a gabanka, to ga tsarin da za ka bi don yin adalci, don tabbatar da waye ke da gaskiya, wane ne mara gaskiya. Annabi alaihi salam ya ce da haka: fala taqdi lil awwal hatta tasma kalam al akhar. Kar daga kawo maka korafi mutum yana shigar da ƙara, kawai don ka ji bayanansa ka yanke hukunci ba tare da ka jira ka saurari bayanan ɗayan ɓangaren ba. Dole idan ainihin aka kawo ma ƙara, ko a gida ne a yaranka, ko tsakanin matanka, ko a unguwarku a matsayinka na shugaban anguwa, mai anguwa kenan, ko a gundumarka matsayinka na ainihin jimillan anguwa, ko dagaci, ko hakimi, ko alkalin wata ainihin kotu, to in an kawo ma aka shigar da ƙara, wanda ya shigar da ƙaran ba wai daga jin kokensa da bayanansa kawai sai ka yanke hukunci ba. Ba haka ake yi. Annabi alaihi salatu wassalam ya ce hatta tasma'a kalam al-akhar, sai ka saurari ɗayan shi ma da aka shigar da ƙaransa, ya zo ya yi bayaninsa. Bayan ka saurari na wannan, a kirawo ɗayan ɓangaren ka ce maimaita ƙaranka, ya faɗa, ɗayan na ji, sannan ka tambayi ɗayan haka aka yi. In ya tabbatar sai ka san hukunci da za ka yi, in ya musa sai ka san hanyar da za ka bi don ka yi hukunci tsakaninsu. Duka shari'a ta yi bayanin yadda za a yi ga wanda ya tabbatar ya yadda abin da aka shigar da ƙara a kansa, da kuma wanda ya yi inkari an yi shigar da ƙara a kansa ya ce bai yadda ba. To duk akwai da shari'a ta ce a bi don warware irin waɗannan matsaloli. Haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce yayin da duk aka kawo ma ƙara, kar kai hukunci sai ka ji ɓangare ɗayan tukunna, ka saurari wannan, ka saurari wannan, kuma ba wai a lokacin mabambanta ba, dole su zama a tare. Za mu ji bayani akan haka. Bara ka ja wancan, wannan ya zawo ya bayani, ka gayyato wancan ka zo ka ji bayaninsa, ba sa tare sannan ka yi hukunci ba. A'a, dole ga wannan na zaune, ga wannan na zaune, duka sai a tambayi mai koke Ya gabatar da kokensa ko ƙaransa, sannan a komo kan ainihin wanda ake tuhuma ya yi bayani, a tambaye shi. Manzal alaihi salatu wassalam ya ce fa sawfa tadri kaifa taqdi. In ka bi wannan salo, ka bi wannan aiki, to a sannan ne zaka sanya zaka yi hukunci tsakanin waɗannan mutane biyu da suka kawo, da suke husuma a gabanka. Amma in ba haka kai ba, to fa bara ka taɓa hukuncin yadda ya dace ba, ka hukuncin yadda ya kamata ba, za ka saba wa shari'a. To ko tsakanin matanka ne haka ya kamata ka yi. Ai kai alƙali ne a gidanka ko? Kai alƙali ne. War rajulu ra'in fi ahli baitihi ko? Haka kai mai gidan, rijalu qawwamuna 'ala nisa. To tunda haka ne, idan abu ya taso a gidanka, wanci ta zo ta ce kaza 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 kaza, inda duk maganan da aka kawo maka a gida kana ɗauka kai hukunci, to ka wargaza gidanka, za ka lalata gidanka, za ka sa gidanka ya fi ƙarfinka. Ba za ka zama adilin mai gida ba, adilin miji ba, za ka zama azzalimi. In kana son ka hana gulmace gulmace ko ƙananun magana a gidanka, in wannan ta kawo gulman ƴar uwarta, to yi ƙoƙari ka kuɓe ta a karon farko. In ta ƙi kuɓuwa, ta ƙi hannuwa, ka ce baka son ƙananan abu da bai tabbata. In ta ƙi, tana yawan kawo ƙorafin ƴar uwarta, tara su. In kana son gidanka ya zauna lafiya, ke me kika ce, me ya faru, me wance ta yi, waye abu kaza, wance ce, ke me yasa kika yi, a'a ban yi ba, ya aka yi, kai hukunci a gaban su. To daga nan wasu ƙananun gulmace gulmace ka toshe ƙofar su kenan, kuma sai ka gane ina matsala take, sai ka samu damar ɗaukar mataki don ka gyara gidanka. Amma in duk wani in za ka saurari gulman wannan, ka saurari gulman wannan, abun bare yi ba. Haka tsakanin ƴaƴanka, haka kuma tsakanin yaran gidanka. In kai mai gida ne a kanti ko a kamfaninka ko a wata ma'aikatanka, duk inda kake matsayin shugaba, to kar kake sauraron gulmace gulmace. Saboda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce babu wani khalifa, babu wani shugaba da za a yi a wuri, kowane irin shugaba, face Allah ya haɗa shi da biɗanai ne, sai Allah ya haɗa shi da abokan shawara guda biyu. Kun fahimta? Yan kusa kusa da shi guda biyu, akwai biɗanatu khair, akwai biɗanatu shar. Ɗayan zai yi ta umurtanka da alkhairi, ɗaya kuma sai ya yi ta umurtanka da sharri. Da haka abun nufi a nan, duk inda kake jagoranci ko shugabanci ko alƙalanci ko a gidan ne, sai ka ga bambancin waɗanda kake jagoranta a wurin hankali da wurin yanayin mu'amala da wurin tunanin kowa, sai ka ga bambanci, ba ɗaya ba ne. Za a ga wani ɓangaren wani akwai son kawo gulman mutane, son kawo ƙorafin mutane. To wannan yana da matsala kenan. In baka kula da shi ba, sai ya haɗa ka faɗa da mutanenka. In ma mace ce, sai ta wargaza ma gidanka. In yaron gida ne, sai ya sa ya lalata maka wato ainihin harkarka. Duk wanda suke aiki ƙarƙashin ka, kullum ya ta haɗa ka faɗa da su. Amma in ka san yadda za ka yi wajen daƙile irin waɗannan abubuwa, to insha Allah saufa tadri kaifa taqdi, ta sannu za ka san ya za ka yi hukunci tsakanin duk wanda suke ƙarƙashin ka. Sai na Ali da aka rubuta wannan hadisi daga gare shi, qala ya ce, ma'ana qala Ali radiyallahu an, sai na Ali ya ce, Allah ya kara masa yadda, fa ma ziltu qadiyan ba'd, ya ce tun da na ji manzon Allah ya faɗi wannan hadisi, ya faɗi wannan magana, ya ce bai gushe ba yana hukunci da wannan salo na manzon Allah, kuma a haka yake samun warware duk matsaloli da ya zo gabansa. Duk matsalar da aka kawo ta gaban shi, wannan salo shi yake bi wajen warware ta, kuma sai ya warware ta a sauwaƙe. A nan take zai gane mara gaskiya. Wannan ya shigo da ƙara, sai a gayyaci wanda aka kawo ƙaransa, zo su zauna gaban mai hukunci. Wani, me kake, me ƙaran ka? Faɗi. Ya faɗa. Ka ji abin da ake tuhuma ka akai, ka amsa, ka yadda ka yi? A'a. Wani yana bin ka bashi kaza, haka ne? Eh, haka ne. Don ga shaida ko ga kaza ko ga kaza, to shikenan, ka biya shi. Ko wani ya ce akwai haƙƙinsa kaza, ko wani ya ce ka masa abu kaza, eh, haka ne, to shikenan, to ga hukuncinka. A'a, ban yadda ba. Mun fahimta, baka yadda ba, eh, to shikenan, sai a bi hanyar da za a bi. Ko dai ka bi ɗayan salon abin da malamai suka ce, mai inkari nan take ba za a yanke hukunci ba, a bashi, a tilasta shi a rufe shi sai ya yi takariri ko kuma ya rantsi, don ɗayan biyu dole ya tabbata. Idan aka jefa tuhuma a kanka, ko dai ka amsa ka yi, ko kuma ka ce baka yi ba ko. To in baka yi ba, sai a dawo. Manzo Allah ya yi bayanin mafita akan wannan. Annabi alaihi salatu wassalam ce law yuqan nasu bi da'awahum ladda ar-rijal amwalan nas ko amwala qaumi, walakin al-bayyinatu ala al-mudda'i wal yamin ala man ankar. Annabi ce da ka ce kaza, wani ya min kaza, sai a ɗauki a yi hukunci, a ɗora wancan laifi. Ko da ka ce abu kaza nawa ne, sai a ƙwace a baka. To da an yi ta wato ƙwace ƙwace tsakanin dukiyoyi da shiga haƙoƙi da shin mutuncin juna. Amma annabi ce ba haka ba ne, shari'a ta ainihin tsara wato ainihin ka kawo shaida, kai da kace Naka ne. Kai da kai inkari, in ba shaidan wancan sai ka rantse, to sai a san hukuncin da za a yi a tsakani. Sai na Ali ya ce bai gushe ba yana hukunci da wannan tsari da wannan salo da manzon Allah ya bayar daga wannan lokacin da ya ji cewa ga abin da ya kamata alƙali yake yi daga bakin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wani hadisin Imam Ahmad ya rawaito shi da Imam Abu Dawud da Imam Tirmidhi. Imam Tirmidhi ya ce hadisi ne mai kyau. Sannan Ibn Madani ya ce hadisi da kuma Ibn Hibban, Ibn Madani ya ce hadisi ne mai ƙarfi, ma'ana sanadin hadisi na da ƙarfi. Haka ainihin Ibn Hibban ya ce hadisi ne sahihi. Me hadisin ke koyarwa? Me yake nuni a kai? Yana nuni salo da ya kamata alkali ya bi wajen gudanar da hukunci don hukuncinsa ya zama da adalci cikinsa, babu zalunci. Walahu shahidun inda al-Hakim min hadith Ibn Abbas. Wannan hadisi yana da ainihin hadisai da suka mara masa baya. Daga cikin akwai hadisin Abdullahi dan Abbas a wurin Imamu, wanda Imamu Hakim ya ruwaito, wanda shi ma yake tabbatar da cewa in aka kawo maka ƙara, to fa kar ka yanke hukunci da jin ɓangare ɗaya, ka tabbatar kan ka yanke hukunci ka saurari ɓangaren biyu gaba ɗaya. Ta haka ne za ka iya yin adalci, ta haka ne za ka iya ganewa ke da gaskiya, wane ne mara gaskiya, sai ka ga hukuncinka ya tafi wato bisa daidai. Allah ya datar da mu. Wa an Ummi Salmata radiyallahu anha qalat: qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam: innakum takhtasimuna ilay, fala'alla ba'dakum an yakuna alhana bi hujjatihi min al-ba'd min ba'd, فأقضي له على نحو ما أسمع منه، فما قطعت له من حق أخيه شيئا فإنما أقطع له قطعة من النار. متفق عليه. Wani hadisi an karɓo shi daga Ummu Salma, matar manzo sallallahu alaihi wasallam, radiyallahu anha, Allah ya ƙara mata yadda. Qalat Ummu Salma, tace qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce: innakum takhtasimuna ilayya, ya ku sahabbai, al'ummar musulmi da yawa kuna ɗauko ƙara ku kawo gare ni, za ku haɗo rigimar ku can ku taso da ita ku kawo ta gabana, kuna neman ku muku hukunci. To fa ku sani, wala Allah ba'dukum an yakuna alhana bi hujjatihi min ba'd. Tayu sanda kuka kawo min ƙara, a wajen sauraron ƙaran ɓangare ɗaya, ko shi da aka kawo ƙara ko shi mai ƙaran, ɗaya daga ciki a samu ya fi baki, ya fi iya bayani, ya fi iya kawo dalilai. Sannan manzon Allah ya ce fa aqdi la, in ɗauki gaskiya in bashi saboda hujjojinsa da ya kawo, saboda dalilansa, saboda bayanansa da ya yi sun fi gamsarwa a wurin mai hukunci, ala nahwi ma asma'u minhu, gurgudun hujjojinsa da na saurara daga gare shi. A garin hakan kuma in zo in ba daidai ba. Annabi sai ya ja kunni ya ce to ku sani, faman qada'tu lahu min haqqi akihi shay'an, wallahi duk wanda na ɗauki haƙƙin ɗan uwansa na bashi, ya san ba haƙƙinsa ba ne, kawai baki ya fi wancan ya sa aka ga kamar shine da gaskiya, aka ɗauko haƙƙin aka bashi, to ya sani fa inna ma aqta'u lahu qit'atan minan nar, wani ɓaɓɓake ne na wuta na ɗauko na bashi, ba halal ɗinsa ya ci ba. Mun gane maganan? Muttafaqun alaihi. Wannan hadisin Imam Bukhari da Muslim suka rawaito shi. Hadisi yana karantar da mu manyan abubuwa guda biyu. Na farko, yana nuna ko da alkali ya yi hukunci, an ɗau ƙara an kai, kama kaddara an ƙara ɗaukaka ƙaran an kai wato kotun koli kamar yadda ake faɗa a nan a duniyance, sai alkali ya yi hukunci, a ce daga nan babu wani kuma ɗaukaka ƙara. Wannan hukuncin da alkali ya yi, in har yadda ya yanke hukuncin ba daidai ba ne, ya ɗau haƙƙin wani ya ba wa mara haƙƙi, ma'ana ya ɗauki haƙƙin mai haƙƙi ya ba wa wani, to lallai wannan wani da ya ci wannan haƙƙin ya san ba nashi ba ne, saboda lauyoyinsa da yake da su, saboda iya bayanansu suka yi winning, to ya sani haramun ya ci, hukuncin alƙali bai halatta masa wannan abun da aka bashi. Shine ma'anar magana. Annabi alaihi salatu wasallam ce fa inna ma aqta'u lahu qid'atan minan nar, don na yi hukunci na ɗauka na bashi, bai halatta masa ba. Bayani da za mu gane a nan shine hukunci baya halatta haram. Mun gane magana? Don alkali ya yi hukunci a tsakanin mutum biyu, alkali ya yi amfani da hujjojin Wataƙila ɗayan ɓangare sai ya ɗau haƙƙi sai ya ba wa wannan ɓangaren gaskiya, alhali wannan ɓangaren ba shi ke da gaskiya ba a zahiri, ya dai fi mai gaskiyan bayani ne wajen kawo dalilai, alƙali ya gamsu da su. To wannan baya halatta masa wannan abin da aka bashi, haramun ya ci, gobe kiyama zai amayar. Magana na farko kenan ko? Sannan wannan kuma yana nuna har yanzu shi alƙali a kullum ya yi ƙoƙari ya yi hukunci da dalilai da hujjoji wanda duk inda aka tsaye da shi in yayi bayani za a gamsu ko da ba daidai ba ne. Mun fahimta? Shi yasa idan aka zo gaban alƙali, to lallai alƙali yakan mai da hankali ne, zai yi tsam ya saurari bayanan ɓangare biyun duka, saboda hukuncinsa ya ɗamfara da irin hujjojin da ya samu. Mun fahimta? Zai saurari ɓangare mai ƙara saurare mai kyau da hujjojinsa, ya dawo ya saurari ɓangaren wanda ake ƙara sauraro mai kyau, ya ji bayanansa da dalilansa da hujjojinsa. To in yayi haka bara a ainihin mai kama shi da wannan ba, in yayi hukunci ne bisa fahimtarsa da dalilai da ya dogara da su, in ba son zuciya, in ba wai ya gane gaskiyar ya take ta ba. Ɗaya kenan ko? Shi yasa duk alƙalin da ka gani ya kwaci haƙƙin wani ya ba wani, wallahi ya sani. Kun gane maganan kuwa? Ya san yayi zalunci, ya san bai daidai ba. Saboda duk sanda mutum ya zauna a kujera ta alƙalanci, Allah na masa wata miza. Mun fahimta? Balle ma har a ce misali alƙalanci ya je ya karanta, kuna zuwa daga farkon kallon ku kalma ɗaya biyu zai gane wake da gaskiya. Illa iyaka a yanzu ba maganan wake da gaskiya ake ba ko? Yawwa, wake da nauyin aljihu, wake da lauyoyi masu ƙarfi. Lauya mai ƙarfi kuma ba mai samun sa sai mai ƙarfin aljihu, ko ba ka ba ne? Eh, gurgudun nauyin aljihu ka gurgudun mai yawa ƙarfin lauyanka da bayanansa. Allah ya sauwaka. Da ka alƙali a nan ana nuna mana alƙalanci dole a same shi cikin mutane, duk da hatsarin da yake cikinsa dole a samu alƙalai a cikin mutane. Mun fahimta? Jagorori wanda za su ke hukunci tsakanin mutane. To sai ake nunawa duk sanda alƙali ya yi hukunci da iya dalilai da hujjoji, to a nan Allah bai kama shi da wannan laifin ba ko da ya yi kuskure, kamar da za mu ji ausu hadisai a gaba insha Allah ta'ala. Mun gane? Sannan duk yadda alƙali ya yi hukunci, in ya ɗau haƙƙin da ba na mutum ba sai ya bashi, to hukuncin alƙalin baya halatta wa wannan mutumin haƙƙin da ba nashi ba. Mun gane bayanin ko? Da aka kada mutum ya ɗauka ya je kotu an ɗau wani haƙƙi an bashi ya ɗauka ya ci bulus. Wallahi al'azim bai ci bulus ba, sai ya amayar, sai ya biya. Mun fahimta? Akwai ranar da za a da yau batun da sara'ir, za a tono gaskiya, a kwaye ta, a baje ta, a yi bayani. Al'adil Allah wanda ba abin da ke ɓuyan masa zai yi hukunci. To a ranar ne mutum zai gane kuransa, shine yau batun da sara'ir din kenan. Allah ta'ala ya samu dace. Wannan hadisi muttafaqun alaihi, Imam Bukhari da Imam Muslim suka rawaito shi. Wa an Jabir qal sami'tu an-nabiyya sallallahu alaihi wasallam yaqul kayfa tuqaddasu ummatun la yu'khadhu min shadidihim li da'ifihim, rawahu Ibn Hibban wa lahu shahid min hadith Burda da Bazzar wa akhar min hadith Abi Sa'id inda Ibn Majah. Na hadisi an karɓo shi daga Jabir, Allah ta'ala ya ƙara masa yadda. Jabir ya ce sami'tu an-nabiyya sallallahu alaihi wasallam yaqul, na ji manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yana cewa kaifa tuqaddisu ummatun la yu'khadhu min shadidihim li da'ifihim. Ta yaya al'umma za su tsarkaka, za su walwala, za su samu kwanciyar hankali, za su samu natsuwa, za su samu zaman lafiya, al'umman da ba a kwato haƙƙi mai haƙƙi, haƙƙin mai rauni daga mai ƙarfi? Mun fahimta? Duk al'umman da ba ta da adalci a hukuncinta, to ta yaya za ta zauna lafiya? Ta yaya za ta samu nizam, tsarin rayuwa mai daɗi mai kyau? Ba zai yi ba. Duk al'umman da aka ce wato tana rayuwar jari hujja, mai ƙarfi shi ke da wato gaskiya, mai ƙarfi shi ke da galaba a kowane abu, shi mai rauni kullum a rauninsa yake, ba a kwatan mai haƙƙinsa a mayar masa, in mai ƙarfi ya danne ya sha kenan, ya danne. To wannan al'ummar ta za ta ci nasara? Ta ya za ta ainihin rabauta? Ta ya za ta saitu? Ta ya za a samu natsuwa da kwanciyar hankali a cikinta? Ba zai yi ba. Matsalolinmu suna da yawa ko? Eh, matsalolinmu suna da yawa, dalilan suna da yawa. Matsalolin rashin kwanciyar hankali da walwala da ainihin Nizam na rayuwa suna da yawa a cikin mu. Mun fahimta? Annabi alaihi salam ce, ta yaya al'umman da ba a adalci a cikinta, ba a ƙwatar wa marasa galihu haƙƙinsu wurin masu galihu, masu ƙarfi, a mayar musu, ta yaya za su ci nasara? Ba za su ci nasara ba, za su ci nasara ba. Muddin aka ce ainihin mai ƙarfi ba za a ainihin hukunta shi ba, hukunci ya taƙaita ne kan mai rauni kaɗai, to lallai an riga an samu matsala. Ko ba abin da ke tafiya ba kenan yanzu? Ana dokoki dokoki a Najeriyance ko? Amma dokokin kansu wa yake aiki? Talaka kaɗai. Akwai waɗanda su sun fi ƙarfin dokan, amma a rubuce wai su ma doka na kansu, amma a aikace ba a sun fi ƙarfin doka, ba za ta taɓa su ba, ba za ta kama su ba. Kama bar waɗanda aka ba su aminci, masu rigar kariya, masu rigar silke daga doka, wai har da rigar silke doka. Akwai matsayin da in kana cikin akwai na da riga na silke, doka ba za ta kama ka ba sai ka sauka. Kama bar su ɗin na ƙasa ƙasan su ma, in dai kana da kuɗi, kai wane ne, to kai ka fi ƙarfin doka, sai kai abun da ka ga dama, ka take dokan, ba mai ce ma komai, ba mai ce ma ufa. To ta ya irin wannan al'umma za a samu nizam a cikinta? Ta ya za a samu kwanciyar hankali da ci gaba da walwala? Ba zai yi ba. Ko ba ka ba ne? Ba zai yi ba. Ta ya za a ce wanda ya cinye kuɗin nefan Najeriya an ki a kama shi, sai wani ɗan kurtu a nan, wani ɗan ba a san da shi ba, mun fahimta, a nan da ɗan yayi wani laifi, watakila a wani ɗan ƙaramin branch, sai a zo a kama shi a kulle shi shekaru. Ga asali wanda ya cinye kuɗin suka injin ma gaba ɗaya, shi kuma yana nan yana walwala, ya hau da bizansa zai tafi duk inda yake so. Ta yaya za a ci nasara? Wanda ya cinye kuɗin ilimi da kuɗin kiwon lafiya da kuɗin tsaro yana nan ana raka shi da jiniya da bindigogi da waye, ko ba ka ba ne ba? Eh, wani ɗan anan kuma wanda bai taka kara ya karya ba, saboda wani ɗan guntun laifin da ya ji an kai shi prisoner, an kulle shi. Don Allah, a Najeriya wallahi ko kuɗi ne fa bai halatta mu biya, bai kamata mu ke biya ba yanzu. A irin arzikin da Allah ya mana, da ya kamata ba ma biya, ko ba ka ba ne? Saboda muna da arzikin da za a ce an riƙe mu, an riƙe mana kuɗin nefa, amma ina nefan take? Ka biya din ma babu ita, ko ba ka ba ne? Wa'annan matsalolin su suka jawo mana, saboda rayuwa da tunani irin na dabbanci da muke shi. Allah ya sauka. Mutum shi kadai ya yabi abin da ya san ba zai ci ba, ba zai ci ba fa, ba zai amfane shi ba a duniyance, balle a lahira, ba zai amfani ma zuriyarsa ba, sai ya kwasa ya kai can wani. Kaga iya dabbanci kenan ko? Allah ka shirye mu. Da aka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk al'umman da aka wayi gari hukunci ya takaita kan talaka ne kawai, kan mai rauni kadai, banda mai akwai, to wannan al'umma ba za ta ci nasara ba, ba za ta kai labari ba, kullum za ta zama cikin matsaloli, ba za ta fita cikin su ba. Wannan hadisi Ibn Hibban ya ruwaito shi. Sannan hadisin yana da shawahid daga cikin hadis Burda daga Bazzar, sannan da kuma wani hadisi wanda aka ruwaito daga Abi Sa'id, hadisin Ibn Majah. Allah ya yarda da su gaba ɗaya. Wa Aisha radiyallahu anha qalat: sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqul: yud'a bil qadi al adil yawm al qiyamah ويلقى من شدة الحساب ما يتمنى أنه لم يقض بين اثنين في عمره. رواه ابن حبان والآخر البيهقي، وأخرجه البيهقي ولفظه في التمرة. Wani hadisi an karɓo shi daga Nana Aisha, Allah ya ƙara mata yadda. Qalat, Nana Aisha Ummul mu'minin tace: sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, na ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kula, yana cewa: yud'a bil qadi al adil yawm al qiyamah. Idan kiyama ta tsaya, ran tashin kiyama, za a zo da alƙali adili. Kun fahimci wannan kalma? Wanda ma yayi adalci a hukuncinsa kenan. Alƙali adili, annabi ce za a zo da shi. Idan aka zo da shi gaban Allah, fayalqa min shiddatil hisab, ya haɗu da tsananin bincike da tsananin hisabi. Za a mai binciken kwakwaf, binciken da zai sa har ya tamanna annahu lam yaqdi bayna ithnaini fi umri, sai yayi burin ina ma a rayuwarsa bai taɓa sulhu ko da bai taɓa hukunci ko da tsakanin wani da wani, balle ya zama alƙali adili fa kenan. Tsaban yadda za a ainihin matse shi da tambayoyi da bincike, duk wasu mulafat, wasu files da ya taɓa hukunci a cikinsu, duk fa sai an sake ainihin bibiyan wannan hukunci.
Sai an sake a matsayin sa ma na adili fa kenan. Zai zo a ɗaure, a mai hisabi mai tsanani, bincike mai tsanani, har zai yi burin ina ma da bai taɓa alƙalanci tsakanin mutum biyu ba, balle alƙalancin unguwa guda, balle gari guda, a cikin alƙalin gari. Sai ya yi burin, sai ya yi kaito, ya yi nadamar da bai taɓa ma hukunci tsakanin mutane biyu ba a rayuwarsa. Haka manzon Allah ya ce sallallahu alaihi wasallam, saboda tsananin bincike da za a yi mishi. Abin da nake so mu kula shine annabi cewa yayi qadin adili, alƙalin mai adalci, wanda ya adalci. Ina ga wanda bai adalci, shi ba a maganarsa. Adilin kenan zai zo a ɗaure, ya haɗu da tsananin bincike, binciken da zai sa ya yi nadama me yasa ya yi irin wannan aiki a rayuwarsa, ina ma da bai taɓa hukunci ko da tsakanin mutum biyu ba. Wannan hadisin Ibn Hibban ya rawaito shi da Imam al-Baihaqi. Wannan lafazi nashi ne, yana daga yana nan a cikin at-Tamr na littafi wanda yana ana kiransa Mawarid Zam'an. Wannan yana nuna mana hatsarin da ke cikin alƙalanci. Mun fahimta jama'a? Alƙalanci yana ɗauke da hatsari ƙwarar gaske, yana cike da hatsari, hatsari mai girma. Na daga cikin hatsarin, shi alƙali ran tashin kiyama a cikin sarƙa a ɗaure zai tashi. Mun fahimta? Adalcinsa zai kunce shi. In ko ba adali ba ne, sai dai a ƙara sarƙoƙi a kuma yi majajjawa da mutum cikin wutan jahannam. Allah ka tsare muka kare mu. To mun ji dai adalin ma yadda za a yi masa. Adilin ke wanda ya iya adalcinsa, baya hanci ko alƙalin da yake hanci yana sace adilai, ma'ana yana karɓan rashawa, yana cikin adilai? Baya cikin adilai. To mu ma bar mai karɓar rashawa, wanda ma zai zo ya ɗan sa son zuciya kawai a hukuncinsa ko da kaɗan ne, baya daga cikin adilai, belle mai karɓan cin hanci. Mun fahimta? Belle mai karɓan cin hanci. To wannan wanda ya adalci ne a hukuncinsa, ga irin sifar da zai tashi da ita gobe kiyama gaban Allah Maɗaukakin sarki. Manzon Allah ya ce zai yi nadama, sai ya yi nadaman da bai taɓa ma alƙalanci ko da tsakanin mutum biyu. Mutum ya ɗau shekara 30 ko da 5 yana alƙalancin gari guda, yana cin hanci, ya gina gida da cin hanci, wataƙila ya je aikin haji da cin hanci, ya ɗauka yana da aikin haji, wataƙila ya sai motarsa ta cin hanci, kayan sawansa haka, abincinsa haka. Allah ka tsare mu. Akwai hatsari a ciki, akwai hatsari kwaran gaske. Ma'ana hadisi na nuna mana hatsarin yin alƙalanci ga ainihin mutumin da musamman ya sai yana da rauni. Shi yasa shi harkan alƙalanci sai in ka san kana iya adalci kuma ka san hukuncin. Akwai sharuɗa da yawa wanda sai ka cika su kafin ka zama alƙali a shari'ance, a shari'a na musulunci. Akwai sharuɗa na ingancin kai hukuncin kanka, sannan akwai sharuɗan cancantarka na a karɓi wato hukuncinka da zaka gudanar yayin mai yin alƙalanci. Duk sai ka cika su, ɓangaren ilimin sanin shi shari'an kenan, da kuma ɓangaren ɗabi'unka kai kanka, duka sai an tantance. Sannan kuma ka zo ka tsaya tsakaninka da Allah. To kaga akwai hatsari kenan mai girma ga alƙali, musamman kuma wanda baya adalci. Mai adalci ma ga yadda zai tashi. Wa an Abi Bakr radiyallahu anhu عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: لم يفلح قوم ولوا أمرهم امرأة. رواه البخاري. حديثي دقى أبي بكر، الله يقارى مسيدة، manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, inji Abi Bakra, lan yufliha qaumun, lan har abada mutane ba za su rabauta ba. Su waɗanne? Waɗanda wallau amrahum ra'a, waɗanda suka jibinta al'amarin su ga ainihin mace, waɗanda mace ta zama ita ce mai hukunci tsakaninsu. Wannan hadisa malamai sun yi ta ƙara wa junansu ilimi a kai. Akwai masu tafiyar cewa hukunci da shugabanci ko jagoranci ana nufin ɓangaren hudud. Duk inda aka ce za a yi hukunci, a ce kuma akwai haddi a cikin hukuncin, to mace in ta zama shugaba a wannan wurin ba za a taɓa cin nasara ba. Wasu suka ce a'a, dukkan abin da shafi jagorantar al'umma in aka ɗora mace to sai an samu matsala. Mun gane wannan? Kuma galibi akan hakan aka tafi. Akwai masu ganin akwai ɓangarorin da a'a, wilaya amma ake nufi. Wilaya amma misali shugabanci na gama gari, a ce babbar alƙalin gari ta jiha, babban shugaba kamar ce gwamna kenan ko shi ba shine first munan indije abun nan, me suke kiran shi, First citizen a jiha ba, ko a shugabancin ƙasa misali, number one citizen a ƙasa ba, mafhum? To irin wa'annan position, irin wa'annan matsayi su ne mana wilaya amma. In wilaya khassa ne babu laifi. To duk dai malamai sun yi ta me, sun yi ta ainihin ƙara junan su ɗumi, ko waɗanne kuma da dalilansu. Ala ayi halin, hadisin yana nuna mana mace shugabanci ba mahallinta ba ne, musamman irin na al'umma gaba ɗaya. Shine zance mafi inganci. Mun fahimci na jama'a? Shi yasa don mu gane ai annabci shugabanci ne ko? Ba a taɓa annabiya mace ba, ko akwai? Ba a taɓa annabiya mace ba. Ishara ne zuwa ga duk abin da shafi al'umma na gaba ɗaya, to lallai mai jagorantar wannan shine namiji. In ana son don wannan shi zai iya. Mafu shine zance mafi inganci, wallahu a'lam. To idan aka ce mace ta zama alƙaliya, babbar alƙaliya a garinku ko a jiharku, to sai an ta samun matsaloli. Kun gane wannan? Kai tsaye dole sai an juya mata ra'ayi a wasu wurare, a wasu mahalli, tunda mace ce dole tana ƙarƙashin namiji. Mace ce ko ba ta da aure tana da uba, ko tana da wa, ko tana da mai gida a wurin abun da ɗinta. A matsayinta na mace akwai inda take da rauni, mu fahimci inda illa take. Ko ya ta ƙware, akwai a matsayin wannan matantan na tare da ita, sai an ga wannan gibi ɗin a jikinta, kasancewanta mace ko ya ne. Mun gane batun ko jama'a? To wannan shi, Allah ya sa mu dace. Wani hadisin Imam Bukhari ya rawaito hadisi, hadisi ne sahihi. Wani Abi Maryam al-Azdi radiyallahu an النبي صلى الله عليه وسلم قال: من والله الله شيئا من أمور المسلمين فاحتجب عن حاجتهم وفقيرهم احتجب الله دون حاجته. أخرجه أبو داود والترمذي. Wani hadisi an karɓo shi daga Abi Maryam al-Azdi, Allah ta'ala ya ƙara masa yarda, anin Nabi sallallahu alaihi wasallam, daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, qal, manzon Allah ya ce: man wallahu Allahu shay'an min umuril muslimin, duk mutumin da Allah ya shugabantar da shi wani ɓangare na musulmai, ya zama shugaban ƙasa na inda musulmai suke, ya zama gwamna a jihar musulmai, ya zama ciyaman a gunduma da musulmai suke, kai ko kansila ne, ya zama baya kansilin mai kyau, bai ba da shawarwari, bai kai koken mutane, bai aikinsa kenan ko? Kansiloli ma da yawa ba san aikinsu ba, don ba su da aiki, haka suke gani. Kawai dai a ɗauke su ne a kai su Abuja, a ba su kuɗi, masu rabo a sai musu motoci, ko a yi ta kiran su taro ana ba su alamu, suna ga shine kawai aikin su. Ba san aikin su ba. Duk galibin kansil da ake ɗauka ba san me aikin su ba, bai san me ya kamata su yi. To Annabi alaihi salam ce duk mutumin da Allah ya bashi jagoranci kowane iri na al'ummar musulmi, sannan fa tajaba an hajatihim, kawai sai ya manta da buƙatar musulman da aka ce ya shugabanta. An naɗa shi, an zaɓe shi wakili na majalisan ƙasa ko majalisan dattawa, sai majalisan wakilai ko na dattawa, duk fa dabara ce. Me bambanci? Don cin kuɗin ƙasa ne ko? Wai majalisan wakilai, wai majalisan dattawa, duk ba sa aikin su, ko suna yi? In kaga suna ihu, mu dai na ƙasar mu da muka sani ko ba gaskiya muke faɗa ba? In kaga suna ihu, to matsalar su ce, ko akan matsalar wanda suke tura su ne? La, ba matsalar wanda suka tura su ba ne. In kaga suna faɗa, ana ɗaga benci ko waye a wannan ɗakin taron, ana karya benci, ana ɓalla sifiku, damuwar su ce, akan ishin su ne, personal matsalar su ce, ba ta talaka ba. To duk mutumin da Allah ya wakilta ya ji shugabantar akan al'ummar musulmi, sai ya mance da bukatunsu, ya sa bukatarsa kawai a gaba, ba damuwansa, damuwarsa ce kawai a gaba. Annabi ya ce ihtajaba Allahu duna hajatihi, shi ma Allah zai wato fita da fita, zai daina biya mai bukatunsu. Bukatan duniya ai shirme ne ko? Kar ka ga don yana da kuɗi, kar ka ga yana da motoci, kar ka ga yana da manyan gidaje. A'a, ka kuma tona me a cikin zuciyarsa. Yana da natsuwa, yana da kwanciyar hankali? Kullum a firgice yake. Mun fahimta? Kullum a dame yake, kullum cikin matsala yake, baya iya bacci sai da allura ko ƙwaya. Me yasa? Saboda bai yi abin da ya kamata ba. Mun fahimta? Damuwarsa ce kawai a gabansa. In ya shigo baya iya yawo cikin gari haka cikin mutane. Me yasa? Don ya zalunce su. Ko ba ka ba ne? Ya zalunce su. In ka gan shi sai cikin mota, a guje zai wuce, a guje. In ya zo cikin talakawa, In kaga ya natsu, to ya koma can inda azzalumai ƴan uwansa suke. Nan kuma dama sun sa masu tsaron su ko wanda ba tabbata zai yi ba. Mun gane wannan, jama'a? Jama'a, ga muna da hankali, wai da na gaba ake gane zurfin ruwa ko? Wai me yasa ne shugabannin nan ba sa duba shugabannin da suka wuce ne? Bai ishe su abun nan izina ba ne? Shugabannin da suka yi zalunci, ya kamata in ka zo ka samu dama yanzu kana fantamawa, kana abun da ka ga dama, ka hangi gaban ka mana. Ai da ba kai ne wurin ba, wanda ya kare wurin da ya zalunci da ya wawa, ya ƙarshen sa ta zama ta yi kyau, ƙarshen sa ya ɗore, ɗorewa mai kyau ne, yabo ake yi ko tsinuwa? Ya kamata mutum ya kula da wannan. Allah ya samu dace. Annabi ya ce duk mutumin da Allah ya wakilta kan buƙata abun nan, kan shugabancin al'umma, ya fita harakan su, to Allah zai fita harakansa, sai ya ƙyale shi da dabararsa, sai ya ƙyale shi da dabararsa. Duk wanda ko Allah ya ƙyale da dabararsa, wallahi ya halaka, ya shiga uku tun a duniya. Balle in ya tafi a haka, to can kan kuma ya shiga dubbunai ne, ba magana uku ake yi ba. Allah ka tsare. Hadisi Imam Abu Dawud ya fito da shi, sannan Imam Tirmidhi shi ma ya rawaito shi. Bukhari sababin ko. Wani Abi Hurairah radiyallahu anhu qala la'ana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam rashiya wal murtashi fil hukm. Hadisi daga Abi Hurairah, Allah ya kara masa yadda, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah ya tsine wa arrashi, mai son cin ba da cin hanci. Duk mutumin da ya saba da ɗabi'un ba da hanci, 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 Allah ya tsine masa. In ji wa? Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wal murtashi, da kuma mai karɓan cin hanci da arrashi, malamai suka ce shine wanda yake baya, murtashi mai karɓan, shine fassara ma'anar magana. Allah ya gaya mana wato ainihin wala ta'kulu amwalakum bainakum bil batili wa tudlu biha ila al hukami lita'kulu fariqan min amwalin nas bil ism wa antum ta'lamun. Kar ku yadda ku ci dukiyoyin junanku ta hanyar barna, ta hanyar haram, ta hanyar cin hanci. To yanzu hancin an yi ƙoƙari an mai da shi mu'amala amma, wai ko ina ya zama hancin hanci, ko baka bani komi yanzu akwai cin hanci a cikinsa. Kasuwa ya zama cin hanci, ofishi cin hanci, ko komi ma kawai komi. Wani layin asibiti a ba da cin hanci, layin banki a ba da cin hanci, layin abun nan tafiya Saudiya cin hanci, ko ba haka ba ne? Me ya rage to? Komi da ƙasar, kan titi cin hanci, cikin gidaje, cikin unguwa, cikin kasuwanni, cikin ma'aikatu, duka cin hanci. Ina za mu ci nasara? Ina za mu samu abun da muke so? Da wuya fa. Ko ƙasashen arnan nan, ga arnancin, abun da za ku ga suke ci gaba a mu'amalar su tana da kyau, suna kula da mu'amalar su. Yanzu hancin da ake ta yin nan, za ga ƙasashen arnan nan karna ne su, ba ruwansu, amma in mutum ya cin hanci, shi da kansa ya san ya shiga uku. Ɗabi'a su, dokan su ba ta yarda da shi ba. Ashe bala'i ne, ko shari'a bai hana ba, yana rusa tattalin arziki da walwala, yana lalata abun nan. Duk me ya lalata ƙasar namu? Wallahi shine tushe, shine asalin tushe. Shugaba ya zo ya ainihin gyara dokoki duk da ake gyarawa wanda za su benefitin, wanda zai taimake su ne, su ya su jagororin akai suke gyara dokoki. Duk wata dokan da bata shafi walwalarsu da waye ba su damu da ita ba, in dai ba takura musu za ta yi ba, ruwansu da ita, ta yi ta tafiya haka. Allah ya samu dace. Da haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk mutumin da yake ba da cin hanci da mai karɓar, duk Allah ya tsine musu, a hukunci ko a waninsa. Anan an ce fil hukum don saboda buga misali, don cin hanci ya fi shahara a ina? A wurin hukunci. Ma'anan haka, mara gaskiya zai iya ɗaukan wani abu ya kai wa mai hukunci, sai a ainihin bashi gaskiya. Bai da gaskiya fa, amma sai ya je ba da kuɗi sai a bashi gaskiya. Yanzu ka aje banda lauyoyi masu goya wa ƙarya wato baya, banda su akwai shaidu, shuhudu zurin, shaidun ƙarya. Ko baka da shaida a kotunan mu, in ka je akwai tsoffin kusoshi wanda zaka ce kana neman shaidu, za a haɗa ka da su. Me matsalar? Ka gaya musu. To shikenan, ya aka yi, a ina ne? Ka gaya musu iya gaskiyarka, sun sai da za su juya ta. Iya ƙaryarka kai za mu ci, sun sai da za su juya ta. Mun fahimta, kawai dai kai ka biya su, sai zo su tsaya a matsayin shaidu. Akwai su shuhudu zu. Ku duba yadda bala'in take. Wannan hadisi Imamu Ahmad ya rawaito shi, haka kuma Imamu Tirmidhi ya rawaito shi. Imamu Tirmidhi, Imam Ibn Hibban ya ce hadisi ne sahihi. Walahu shahidun min hadisi Abdullah ibn Amr Inda al-arba'ati illa Nasa'i. Hadisi yana da mara baya daga hadisin Abdullahi dan Amr, wato da kuma wurin al-arba'a, Imam Nasa'i, Imam Bukhari, Muslim, Ahmad bin Hanbal, sannan sai Ibn Hibban, duk su ruwaito shi. Haka wa an Abdullah bin Zubair radiyallahu anhuma qala qada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam anna al-khasmaini yaq'udani bayna yaday al-hakim, rawahu Abu Dawud wa sahahu Ibn Hibban wa sahahu al-Hakim. Annabi alaihi salatu wassalam a cikin hadisi wanda aka karɓo daga Abdullah dan Zubair, Allah ya kare da gare su, manzon Allah ya ce, ko manzon Allah ya yi hukunci cewa duk sanda alkali zai yi hukunci, to a tabbatar khasamani din duk suna gaban alkali, ga ainihin mai korafi, ga wanda ake, ga mai kara, ga wanda ake karansa, duk su zama suna zaune a gaban alkali. Kar a yi zaman daban-daban, kada a ja ɗaya a can ba a tattauna da shi, ɗaya na waje bai san me aka yi ba. Mun fahimta? Wannan bai halatta ba. Sanda aka kawo hukunci, kafin a yi komai, ya shigar da ƙara, eh, wa kake ƙara? Wane ne? To sai a kirawo shi, to kai faɗi kokenka, sai ya faɗa, sai a saurari wannan, duk suna gaban alƙali. Mun fahimta? Amma yanzu galibi duk a ainihin can ba ko me ake kiran wuraren zaman nasu, a nan ake gama zantar da abubuwa, a nan ake gudanarwa. In aka zo dandali, to sai dai a yi saurara, a yi abun gashi nan kamar da gaske, amma kuma already ga abun da aka riga aka san za a yi, tunda abun da aka karanta kenan, an sai da za a juya. To akwai hatsari kwaran gaske. Duk mutumin da Allah ta'ala ya shugabantar da shi kan wani abu, to ya sani za a tambaye shi, kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Ka kiyaye duk sanda za ka yi hukunci tsakanin ko mutum biyu, saboda kar ka je ka yi nadama gobe kiyama. Da duk hukuncin da kai, to fa za a tada wannan hukuncin a sake shi. Wallahu yahkumu la mu'aqqiba li hukmihi. Allah ne ya hukunci, magana ta kare, ba a sake daga wannan magana. Amma duk wanda ya hukunci a duniya, to sai an sake daga wannan bayani a gaban Allah ran tashin kiyama. Za a sake gudanar da hukuncin. In ya tabbata an yi daidai shi kenan, in bai yi daidai ba za a sake wannan hukunci. Shi yasa hukuncin alkali baya halatta haram, kamar da muka karanta hadisi akai. Allah ya gafarta mana, Allah ta'ala ya ba mu aikata abin da yake daidai, ya ainihin ya fi mana kurakuran mu. Za mu tsaya insha Allah sai darasi na gaba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.